رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau dai muna Juma'a ne, 18 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1441 na hijira, 10 ga watan 7 shekara ta 2020 miladiya. Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya reni duniya da halittu baki ɗaya da adalcinsa, wanda ya sanya adalci ya zama ginshiki ga ƙarfin kowace daula ba tare da an toge wata daula ba. Wato Allah ya sanya adalci ya zama sanadiyar ƙarfi ga dauloli da hukumomi. Allah kuma ya sanya zalunci ya zama sanadiyar rushewa da wargajewar al'ummomi da ainihin masarautu da dauloli da gwamnatoci da hukumomi. Wato zalunci yana daga dalilin rushewar hukuma da gwamnati. Adalci sifa ce daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma yake ƙwace wannan mulkin ga wanda ya so. Zalunci yana daga mafi munin sifa wadda aka taɓa samu ga wani mugun ƙasƙantaccen mutum a bisa bayan ƙasa. Ta hanyar zalunci ne mutumin da yake da daraja zai koma ƙasƙantacce, mutumin da yake mai mutunci zai koma walakantacce. Tsira da aminci su tabbata ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mafi alherin halittan Allah waɗanda suka siffantu da ɗabi'a ta adalci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafi adalcin wanda ya taɓa yin adalci a cikin halittunsa baki ɗaya, da kuma almajiransa, sahabbansa da iyalan gidansa, ‘yan uwansa, waɗanda suka siffantu siffar adalci a wurin masu adalci, da dukkan wanda ya adalci tsakanin al'umma a cikin harkar hukuncinsa da jagorancinsa, har ranar da adali zai yi farin ciki lokacin da adali yake kan wani mimbari na haske a hannun damar Allah, a cikin wata inuwa, ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, ranar da ainihin azzalumi zai ciji ɗan yatsa ya ce, "Kai cona, ina dai na bi Annabi Muhammadu, na bi hanyar manzan Allah." Bayan haka, lalle yana daga mafificin zalunci a cikin aikin gwamnati ko a cikin aikin gudanarwa ko hukunci, ko wace irin hukuma ce, ko da ta ƙungiya ce, ko da ta masallaci ce, shine cin rashawa, cin hanci da rashawa da kuma maguɗi. Ƙwarai kuwa, shi dai cin hanci da rashawa kishiyoyi ne guda biyu na adalci 100%. Cin hanci da rashawa ba su taɓa haɗuwa ba a cikin wani mutum face sai ɗabi'unsa sun lalace, sai halayensa sun lalace, sun taɓarɓare, kuma sai ya ɓata daga hanyar ƙwarai, kuma sai ya rasa tunaninsa da manufarsa, in dama shi ɗin mai manufa ne. Wato da za a ce ga wani chairman local government ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko minista ko wani wanda aka ba wani mukami, ko wani irin mukami ne, amma yana da manufa ko mutumin kirki ne, yawa yana da wani tsare-tsare na ciyar da gwamnatinsa ko hukumarsa gaba, amma yana shigowa kawai sai cuta ta rashawa da cin hanci da algus maguɗi ya shige shi, to daga lokacin kawai sai ya dambale, sai ya daburci, sai ya ruɗe, sai ya shekara 4 bai yi komai ba, ya sake wata shekara 4 bai yi komai ba, domin ai azaba ce. Allah ba zai bashi wani abu ba ai. A to ai idan Allah ya bashi yayi wani abu, to ai Allah kamar ya daure ma wato miyagun gindi kenan. Kuma Allah baya daure miyagun gindi ko?
Ana azzalimi kuma ka yi abin kirki? A ba zai yiwu ba. Allah ya haramta zalunci akan kansa ko? Kuma ya yi mi? Ya haramta ta tsakanin mu ko ce mi? Kada ku zalunci. Dan haka kuna yin zalunci sai Allah ya baku dubara ku. Sai ga mutum ya shekara 4 bai yi komai ba, ya sake wata 4 bai yi komai ba, shikenan an gama lahiya, an zauna lahiya. Cin hanci da rashawa ba ta taɓa haɗuwa ba a cikin al'umma ta watsu ga ta nan ko'ina, face sai ta yi ɗaya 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 da wannan al'umma. Ƙware kuwa. Kuma sai ta jefa gaba a tsakanin al'umma ɗin, sai al'umma sun ji ba sa son junansu. Saboda duk wata hulɗa ta haɗa ka ɗan wani amma da haka zai zalunce ka, zai maka, zai cutar da kai ƙwarai kuwa. Sannan sai ta ba wata al'umma da za ta sabawa da cin hanci da rashawa da kuma algusu, face sai sun waye gari ɗaya motattu yadda ka san singe idan an yi ruwan sama ta hito, ba su da alƙibla, ba su san inda suka dosa ba. Yanzu ina tambaye ku na ce yanzu ina muka dosa a Najeriya? Kuna da amsa? Ina muka dosa yanzu? Yanzu ko jiya an je an kashe wani, ko shekarar jiya na ga rahoto an kashe wani sarki a Kabi, in ya tabbata an sassare shi da adda da sutura shi da komai. To ina muka dosa da wannan abu? Haka al'umma take, in dai algusu ya shiga gwamnati kuma ya yi kamari a cikin al'umma ko, to al'umma za su ruɗe su rasa inda suka dosa. Kai kanka idan ka tambaye shi kace wai ina za mu nan gaba, me muke son mu cimma nan gaba a Najeriya na abin kirki, ba wanda yake da amsa, ba wanda yake da amsa. Komi kwanzantar ɗin shi, komi yake kwanzanta bai da amsa. Wato cin hanci da rashawa ba su taɓa aukuwa ba a cikin tsari na gwamnati face sai ainihin wannan cin hanci da rashawa da ainihin algusu sai sun zare aminci tsakanin hukuma da ainihin mabiyan hukuma, sai sun zare aminci tsakanin hukuma da 'yan ƙasa. Yanzu ku yanzu ina son in tambaye ku, idan hukuma ta ce za ta yi wani abun alkhairi bakin cikin masallacin nan kawai, don Allah ina son in samu wani zai ɗaga hannu ya ce ya yadda za ta yi. Akwai? Na cikin masallacin ba ko guda zai yadda? Saboda Allah jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya cikin masallacin namu bakin dinan ƙwaryar masallaci banda waje, idan hukuma ta ce za ta yi aikin alkhairi, to ba wanda zai ce ya yadda ɗin za ta yi, ko za ta kare mutane wani sharri, ba wanda zai yadda za ta yi. Jama'a haka ne kuma gaba? Ba abin da ya kawo haka in banda algusu da ya shiga cikin gwamnati da cin hanci da rashawa. Ba mu amince wa gwamnati ba, ba mu amince mata ba kwata-kwata. Kawai ana biye da gwamnati ne saboda tana da makami, 'yan sanda, sojoji, gidan yari, kotu. Shi kaɗai ya rage wa gwamnati yanzu, amma ba dai amincewa ba, dai soyayya ba. Me ya kawo wannan taɓarɓarewa? Babu aminci tsakaninmu da gwamnatinmu. Gwamnati yanzu ta ce akwai corona, al'umma sai da akwai corona. Yan kaɗan da suke ciki da suka gane ta iri da muzu, ai sun ganta, ai akwai sun gani. Wasu ma nasu mutanen sun rasu a cikin corona. Kaga yanzu wanda ya gani kiri da muzu, ai dole ya da akwai ta ko? Ko wanda ya kama ta ya ji irin kalan zazzaɓin ta cewa ya yi shi, ai kaga ya da akwai ko? Amma tun da ana ji ga gwamnati ne har yanzu al'ummar Najeriya kashi nawa ne kuke tsammani ba su yadda ba? Kashi nawa ne? Eh? 69 ko 90? 99? Kai jama'a, abin ya yi yawa, ku ɗan rage, ku ɗan rage. Eh? 99 ba su yadda ba. To wallahi ba abin da ya sa kaga 99 ba su yadda ba in banda ba a yadda da gaskiyar gwamnatin ba ne. Kuma ba abin da ya kawo wannan illa mugun cin hanci da rashawa da algusu na gwamnati.
Ne kawai. Saudi Arabia, ina gaya muku, Saudi Arabia, Saudiya, ina gaya muku, su kuma kashi 99 sun yadda. Bil akasi, saboda mi? Saboda sun amince da hukumar su ba ta ƙarya, ba ta cin hanci da rashawa, don ba abin za ta yi da shi, ba ta algusu. Don haka aka rufe ɗakin Allah aka zauna lahiya, aka rufe ɗakin masallacin Annabi Muhammadu, ba a yi tarzoma ba. Inda Najeriya ne Ka'aba take, wallahi ba ta ruhuwa. Tana ruhuwa? Wallahi ba ta ruhuwa, don ba a yadda ba. Haba jama'a, Allah ya muna magani. Wato matsalar cin hanci da rashawa yana cire aminci tsakanin hukuma da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa ba za su yadda hukuma ba, kamar yadda ita kanta hukuma ba ta yana da 'yan ƙasarta, tun da dama an riga an ɓaci, an lalace. Idan sa'a fi'ul mar'i sa'a zunuruhu. Idan mutum ya lalace, duk tunaninsa gaba da sai ya lalace. Wannan kuma idan aka samu rashin amincewa 'yan ƙasa ga hukuma, ko abin zai faru? Za a samu hayaniya da ainihin hauragiya da bankaura da ainihin rashin kwanciyar hankali. Sa'an nan sai ga a hankali a hankali zanga-zanga tana faruwa. Daga zanga-zanga ta faru sai rushewar gwamnati, sai daula ta tashi aiki gaba ɗaya. Sai ka ji an ce daula kaza ta fara mulki shekara ta kaza, ta ƙare shekara ta kaza. Kuma wannan daula ba wai magana daular demokuraɗiyya ake ba, ba ana magana daular demokuraɗiyya ba ce, ana magana akan tun daulolin musulunci, tun daga daular Muawiya, daular Umayya, daular Abbasiyya, daular Usmaniyya, daular Murabitina Muwahhidin, har daular Dan Fodiyo, sai da kakanninmu suka zama azzalumai, sa'annan al'umma suka juya musu baya. Ashe kaga babu alheri kenan. Don haka ya zama wajibi a ƙarfafi al'umma, a ƙarfafi gwamnati, a ƙarfafe ta, a ainihin taimake ta ta hanyar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma algusu, wato maguɗi. Ko da wajen zaɓen demokuraɗiyya ne, bai kamata a yi maguɗi ba. Ko da wajen zaɓen demokuraɗiyya bai kamata, haramun ne a yi maguɗi. Gaskiya kamata a ɗora 'yan ƙasa a kai. Yin shiru wannan kuma wajibi ne ga dukkan al'umma gaba ɗaya. Ni in taimaka a wajen rage cin hanci da rashawa da algusu, kai ma ka taimaka. Mata na cikin gida, kowa ya tsaya ya taimaka. Amma a wajen malamai, to shi wannan wajibi ne, mafi wajabci, mafi farilla, dole malamai su hito gwargwadon yadda za su iya yi, su ga cewa sun faɗakar da hukuma akan haɗarin cin hanci da rashawa da maguɗi. Saboda me? Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana ainihin Banu Isra'ila daga cikin ɗabi'o'insu, Allah ce za ka gansu da yawansu suna yin gaugawa a wajen yin laihi da ta'addanci da cin suhutu. Allah ce tir da abin suke aikatawa. Yana cikin Suratul Ma'ida aya ta 62 da 63. Me yasa ainihin mutanen malamansu, malaman Yahuda da Nasara, shine rabbaniyuna wal ahbaru, me yasa ba su hana su ba an qaulihimul isma, yin magana ta ƙarya, wa akalihim suhud, da ainihin cin suhutu? Tur da abin suka kasance suna aikatawa. Kaga nan Allah ya zargi malamai. Malaman wa? Malaman Yahudawa da Nasara. Allah ya zarge su cewa a lokacin da gwamnatotansu suka yi dumu-dumu da cin hanci da rashawa da ƙarya da ta'addanci, to malaman sun ba da goyon baya akan haka. Don haka sai Allah tabaraka ta'ala ya la'anci hukumomin, suka lalace, suka rushe. A cikin al-Imamu Ibn Jarir Tabari ya ce cin su suhutu ana nufin rashawa, cin hanci da rashawa, suna karɓarta Idan za su yi hukunci ba littafin Allah ba. Haka Bagawi ya faɗa, haka Ibn Zamanin ya faɗa, haka Ibn Jauzi, haka Wahidi, haka duk malamanta suka ce suhutu ana nihin rashawa da sauran dukiyoyin haramun waɗanda suke rugurguzar da ƙafafun gwamnati. A cikin Suratul Ma'ida har yanzu Allah ya ce, aya ta 42, akaluna samma'una lil kadhibi akaluna lisuhuti. Yahud, Nasara mutane ne masu ƙarya, maguɗi kenan, sannan masu tsananin cin riba da cin rashawa. Idan sun zo wajen kai musu hukunci, in ba ka ga dama ka ce ka kori ƙarar tasu gaba ɗaya, ka ce ba ka yi musu hukunci. Idan za ka yi hukunci tsakanin su, to ka yi hukunci da adalci, ko da yake su maƙiyanka ne. Wanda shine musulunci ƙwarai kuwa. Al-Imam Qurtubi da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce Abu Hanifa ya ce idan aka samu wani gwamna ko alkali ko shugaban ƙasa ko minista ya ci hanci da rashawa, to daga ya karɓa, to daga lokacin ya sauka. Eh, ko da ba a sauke shi ba, ya riga ya gama sauka. Kuma hukuncin duk da ya yi bayan wannan karɓar rashawar ya ɓaci, ba hukuncin. Al-Imam Qurtubi yake cewa wannan kuma shi ya kamata a ce ba a samu wani mutum da ya saba ba in Allah ya yarda. Yace domin karɓar rashawa ga hukuma ko gwamnati fasikanci ne. Wannan fasikancin kuma bai halatta ka zama gwamna, bai halatta fasiki ya zama gwamna, balantana alkali, balantana shugaban kasa, balantana jami'in tsaro, balantana kowa. Ba magana san babu fasiki, ba a dora shi akan wannan. Malam ya ce Allah shine mafi sani. Idan muka kalli cin hanci da rashawa, na tabbatar da cewa yadda take yalwace a cikin Yahudawa da Nasara da magudi ya riga ya yawaita mu a gwamnati ta Najeriya. Ba za mu ta waje ba, ba za mu ce duk duniya ba, a'a, mu dai ƙasarmu yawa, kuma musamman arewa, ƙasarmu kuma arewaci. Amma kuma duk da dai gwamnati tana da'awar tana yaƙi da cin hanci da rashawa, sai dai kuma nan take ita gwamnati ita ta yi shinhiɗa ga tabbatar da cin hanci da rashawa da maguɗi. Me yasa? Abin da yasa shine yau labaran da suke zuwa a kunnayenmu a matsayinmu na zaune gwanin kokowa, ɗan sanda idan za ka shiga da yawa sai an saya. Kun taɓa jin wannan ko ba ku taɓa ji ba? To ba ni kadai na taɓa ji ba, kuma kun ji kenan. Muƙami na minista sai ka saya, muƙami na darakta sai ka saya, muƙamin soja sai ka saya, duk wata dubara za ka yi na rashawa sai ka yi rashawa sannan ka samu muƙami. Permanent secretary sai ka saya, principal sai ka saya, duk ɗan wani ɗan abin da ake ɗan samun yan kuɗi sai ka saya. In dai mukami kai ma kai aiki ma wanga ordinary aiki, mai gadi ma a ɗauki mai gadi, direba ma sai ake yi, ana saye. Ko da ba a ce ba a saye ba gaba ɗaya, ko da ba a ce ba duka ake saye ba, amma dai ana saye. Kuma percentage ɗin da suke ba da kuɗi kamar sun yi yawa bisa ga waɗanda ba sa ba da kuɗi. Bari mu ɗauko mu haɗa da wannan kuma mu ɗauko yadda ake kamfen. Ɗan takara zai zo ya yi kamfen shekara ta farko, ya sai da gona, ya sai da hili, ya sai da motoci, ya sai da ƙaddarori, ya yi kamfen. Ya sai da motoci da gidajensa da hilayensa saboda sadakatun jariya. Me yake nema idan ya samu wannan mulkin? Ya yi zubi ne ko ya zuba hannun jari ne ko? Sai ya faɗi, sai ya faɗi zaɓe. Wata shekara ta sake dawowa bayan shekara 4, ya sake sayar da gona, ya ebo rance, Allah ta nuna sai ya ci cikin shekara ta biyu. Yanzu wancan dukiyoyi da rance da bashi da ya ɗora ma kansa, kuma gwamnati ta san ana yin haka.
Kaga yana hawa tukuna, me zai fara tunani? Aiki ko biyan bashi? Haba jama'a, me yasa muke yaudara kanmu? A rusa hukumar EFCC, a rusa ICPC, a je su zauna, su je su zauna su huta, ko a sake musu aiki, amma a daina ƙarya, a daina ƙaryar banza. Wannan hukumomi ana wahal da su kawai ga banza ne. Ga abu kun riga kun sani. Yaushe mutum za ka san ya sai da gidan shi na Mississippi, ya sai da gidan shi na Maitama, ya yi kamfen, ya taimaka maka kuɗin, ya kashe maka kusan miliyan 100, miliyan 200 don ka samu ka hau, kuma ka ce ka hau, kuma ka ce ba zai sata ba, ka ɗora shi ka ce ba zai sata ba, kuma shi ba sadakatun jariya ya bayar ba. Tun wa'innan hukumomi da aka kawa don yaƙi da rashawa, me ma'ana su kenan? Gwamna, kahin gwamna ya ci ya hau kujerar gwamna, ku je ku tambayi duk wani gwamna da yake a ainihin ƙasar nan, kahin ya kai kujerar gwamna, har da gwamnan mu na jihar Zamfara, Dr. Bello Mutawallan Maradun, wanda Allah ya ɗauki mulkin ya bashi yana bacci, ko shi tambaye shi nawa ya kashe, tambaye shi nawa ya kashe. Kuna nufin ba zai ware kuɗin shi ba? Ya kashe fi sabilillahi ne? Haba jama'a, gwamnati ta shirya da cin hanci da rashawa, kuma ta sani, ta san abin nan. Shi kan shugaban ƙasa nawa ya kashe na kamfen a ainihin lokacin zaɓensa na farko? Nawa ya kashe? 2015 nawa ya kashe? Kun san iyaka ko shi bai san iyaka su ba? Dan akwai waɗanda suka an yi sai da wannan kati ko? Ai kuna duk ku sai ba? Ba kun sai an tura ba dan a taimake shi yayi ne ya ci zaɓe ko? Kuma alhamdulillah ya ci ko? Amma dai shi da san kun fi sabilillahi kun kai ko? Ko ko? A fi sabilillahi kun kai tsakani da Allah. A fi sabilillahi kun kai. To Allah na tuba, ni dai wallahi fi sabilillahi na yi. Ni ma na baya, amma fi sabilillahi na yi. Dan ni bai tsammani wani bai shigo hannuna ba. Na yi fata saboda muna cikin bala'i, muna fata idan ya hau za a samu mai, za a samu sauƙi. To kuna nufin wannan naira 100 100 da muka sayi kati muka tura shi kaɗai ne ya kashe a wajen kamfen? Kun tabbatar da cewa akwai wanda suka sai da gidajensu, akwai suka sai da kadarorinsu, akwai suka ɗauki maƙudan suka bashi, duk su bari sadakatin jariya ne? Haba jama'a, ba a ma shirya magana batun yaƙi cin hanci da rashawa ba a Najeriya, ba a ma shirya ba. Shugaban ƙasa je ya sake zaunawa ya yi tagumi, ya sake tunanin ya za a hito da cin hanci da rashawa, domin an riga an dasa cin hanci da rashawa a cikin hukumar gwamnati, an mashi ban ruwa ya hito ya makasura. Hanci da rashawa an dasa shi, cin hanci da rashawa kuma a ce a yaƙe shi a Najeriya ba dai yanzu ba, ba dai yanzu ba. Sai dai radda na zai hito ni karan kaina ne in nan Zamfari in ce jama'a ku zaɓe ni. In ka ce to na goro, in ce za ka yi fi billahi ne, zan yi aiki. Ko ba ka sa rai in baka kwangila, ba ka sa rai in baka kujerar Makka, kawai me kuke so a nan Garki in maku? In Allah ya yarda, to in na ci zan yi. To sai lokacin za a iya kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta yi aiki. Amma in dai ba wannan ba, wallahi wahal da mutane kawai ake yi. Ku sako Magu ma kawai, ba wani Magu. Wa ba ina goyon bayan shi ba ne, amma ina son in gaya muku ni hukuma ba mai da ita ba ne gaba ɗaya, da EFCC din da ICPC, ni duk gani nake aikin banza ne aka yi. Ku yanzu ba ku tambayar cewa aikin banza ba ne, ba ku bayyana ba. Mutumin da shi kashi shugaban ƙasan, kuɗaɗen da ya kashe, in dai zai biya mutane bashin da aka taimake shi, za a same shi dubu dubu da cin hanci da shawar shi da iyalansa. Idan kuma bai biya bashin da aka taimake shi aka yi kamfen ba, sunansa maci amana ga 'yan siyasa. Haka ne kuma haka ba? Me yasa ake zagi sana cewa duk wanda ya wahala da shi ya yi ne ya watsar da shi, ya jawo inda ba su wahala ba? Me ake nufi da wahalar? Kwaskare sun ka yi, kura suka tura, kuɗi suka bayar.
An ƙi buɗa musu hanyar za su mayar da kuɗinsu, ko ba haka ba ne? Haba jama'a, wani abu ne wannan. Ya kamata mu koma mu musulunci zallan shi, mu kalli aƙiba al'amura. Cin hanci da rashawa, ni ina gaya muku zama ba amma fara ba ne. Muddin siyasa ba ta zama free of charge ba, free of charge, wacce hoto gwamna ba ko sisi, a zanna a kalle shi, a ga mutuncinsa, a ga quality nashi, a ce wannan ya cancanta, ku zaɓe shi, ba ko kwabo. A zo a ko kada ma a kwandon ma wannan akwatin ma na jin wani a bashi, a yi tike kawai kawai, ku yi layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, uku, ya ci. A rage kashin kuɗin, a rage kashin kuɗin, don wahalar ma da siyasa take jawo mana a yanzu ta yi yawa. Wani magana reader card, reader card ko kan reader ake ce shi. To yanzu wajen sayan wannan kan reader ɗin akwai rashawa a ciki. Allah kaɗai san rashawa da aka ci. Cin hanci da rashawa da yaƙansa da magudi a ƙasar nan ba a ma fara ba. Wannan hukumi da aka kafa, irin su Magu, irin wanda za a kawa a yanzu, ana ja masu baƙin jini ne ko ga 'yan uwansu, amma su ma sun san abin bai yiwuwa, bai yiwuwa, domin duk wanda ya kai ya hau, to yana da bala'in bashi da amanoni na mutane da ya ɗauko a bayansa. Kuma dole bajet ɗin da aka yi na Najeriya babu point ko ɗaya na biyan waɗannan basussuka na kamfen, ko akwai? Akwai shi? Mutumin da ya kashe biliyan 1 a wajen kamfen, sai ya hau, Allah ya bashi dama ya hau. Da ya hau, a wajen bajet ɗin za a kashe wani shekara, za a sa wannan biliyan 1 na kamfen da ya kashe? Me za a sawa? Za a sa kawai ruwa, kiwon lafiya, tsaro da sauransu. Ina zai cire wannan biliyan 1 da ya kashe a wajen kamfen? A cikin wannan ruwa, kiwon lafiya, makarantu, kujerun yara. Ya za shi ne gaskiya kenan? Haba jama'a, in ka ji sun ce ai ana yin sallah dan lada, ana nufin idan ka kashe kuɗinka, to aƙalla a dawo maka da kuɗinka, ko ba haka ba? To da haka hanya biyu ce: ko dai ya zama siyasa zama free of charge, ya zama babu kashin kuɗin kowa, kuma mutuncin ka zai kawo ga kan kujera, ko kuma idan ka kashe kuɗinka a lissafa a sa cikin budget, nawa ka kashe a wajen kamfen, miliyan kaza, ya yi yawa, rage, yi hankuri, za mu baka kaza. To sai a sa cikin budget, a kai ma 'yan majalisu su yi signing, sai a hitar maka da haƙƙinka. To idan ba hitar ma da haƙƙinka ba a cikin budget, to ina za ka ɗebe shi? Ba cikin za ka ɗiba ba? To aiki ko zan yi? Haba jama'a, wannan magana ya kamata mu fahimce ta. Cin hanci da rashawa, a yi ƙoƙari a shirya kashe shi daga ƙasa, amma ba wai a kawo. Wallahi ko ni aka saka shugaban EFCC ba zan iya yin komai ba. Ni ɗin nan a bani shugaban EFCC ko ICPC, ban iya komai, saboda idan wani ya zo ya faɗi neman kuka, ya ce gidana na kaza, miliyan kaza na sai da shi, mota ta jeep kaza na sai da ita, na taimakewa ne, yanzu ma ‘ya'yana suna nan ba su zuwa makaranta. Da na idan ina da imani ya zan yi? Haba jama'a. To idan Allah kuma bai ce mani haka ba, Allah bai ce mai a tambaye ka ba ina ka samu kuɗin ka, babu inda Allah ya ce haka. Idan ya samu, magana ka daidai ne, amma ba muna magana akan musulunci ba. To yanzu ni idan na gane ka da wannan gida, bai halatta ce na ka samu kuɗin ka sayan galan ɗin. La yajuzu. Wato ni ina magana akan musulunci ne, domin ita gaskiya idan an bata fa an bata. Wa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Babu abin zai biyo bayan rashin gaskiya sai ne sai bata. Abin da yake sa nake ce maka ni in yanzu ni da za a kafa ni shugaban hukumar EFCC da ICPC, a ce in yi maganin wannan matsala gaba ɗaya, in haɗa ta da hadisan Annabi Muhammadu, gaskiya gaskiya saboda Allah malam, ba a ɗauko hanya ba, wallahi ba zan iya ba. Kuma shi ma da aka saka ba za a iya ba, kuma idan za a sa 100 nan da shekara 100 ba za su iya ba, sai idan an yi gyara daga ƙasa ne. Ba zai yiwu ba. Mutum ya kashe kuɗinsa.
Kuma sa'an nan ya zo ya baka haɗin kai ka ci amanarsa. Ta hishi can kuɗin sai da ya ciwo amana. Cahi ɓarawo ne. Ko ba haka mutum da dai da ba siyasa da nema har da ɓarawo da ɗan daudu ko? Yau ɓarawo ne ya saci kuɗinsa, amma ni ba sani ba. Amma na tashi kamfen, ya taimake ni da motoci, ya taimake ni da ofis ofis na kamfen, ya taimake ni da kaza. Na tabbatar da ya hana idanunsa bacci. Mai mitin da shi har ƙarye 3, ƙarye 4, idanunsu jajir, nawa jajir. Sai aka zo sai aka hau, sai ya ce, a to ni ustazu ne, kuɗin ka ba a mansura. Yawa jama'a, wannan abu bai yi ba. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب وإنه ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.